Dan Salele. Yace yana neman aiki kaza da kaza, nake to aiki kenan na da wani yaya. Can na kai shi wajen yaya Bashir.
Haba dai.
Kawai sai ya ɗauke shi ya kai shi gidan rodi. Shi ne shugaban masu aiki a gidan rodi kaf leburori.
Lallai kam.
Shi ne yake salalarsa ta farko ma 10,000 aka ba shi.
A take?
Eh, na ce to ni kuma me za ka ban? Yace zaɓa abin da kake so, nace rago dan mutum mu darje. Yace amma gidan rodin nan fa suna fama da madara saboda a gaban wuta suke. Kullum mutum ya sha takwas. Gwangwanar madara ga ta nan katan katan sai dai ka sha har ta ishe ka. Yace mu muna nan muna neman ta. Bari ya fara ringin. To, ya hau. Hello. Eh, waye? Ɗan Sallau. To, eh nan ni ne Turoki. Nan gidan ne. To, wa? An gama sha loki. Garin yaya? Na jin ka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. An ce masifa a kwance take ɗan Sallau. Duk wanda ya tada ita Allah ya tsine masa. Amma sha loki kullum muna maka nasiha, muna masa nasiha. Kaga na hana shi caca. Na ce sha loki ka bar shan ganye. Sha loki ka daina shan giya, ya ki. To ai ga irin ta nan. Wancan loki in ya ƙare wa 'yan sanda dariya. In ya ƙare wa 'yan sanda dariya, ko kuma ya shiga cikin aikin 'yan sanda, to za a sake kama shi a gurfanar da shi a gaban shari'a. Na ce wallahi yalla bai ba zai sake ba. Ka san wancan aiki ga takar da ya ringa yi kafin su kama shi su mobile din. Wai sun kamo wasu sai yake ba da haƙuri yake cewa to Allah Allah bai kai haƙuri kaza da kaza. Shi kuma Shamuloki ba ruwansa sai ya zo gaban 'yan sanda. Wai sun yi negligence of duty. Wai bai kamata su tsaya a ba su haƙuri ba su ringa taskara wannan yaro har sun kai shi bariki. Su kuma sai suka ce ya yi interfere. Ina ruwansa da aikin force. Sai suka kama Shamuloki suka rinka dankara masa kutubo suka sa shi a motar su. Aka kai shi nan aka yi min waya. Na je na ga Shamuloki in gaya maka. Kuma cin nan uwa an kumbura balo. Hancin nan uwa akwatin yankan farce. Jini ta hanci ta baki. Sai ce wasu kaza da kaza, na ce a'a sai ka janyo kanka. Na ce beli suka ce sai sun karya shi. Suka karya abinsu. Shi ne kaga yana tafiya dingis dingis dingis. Kuma yanzu ya janyo wata za a kashe shi. Ina ni ina belin ɗan gwana ɗan Sallau. Shamuloki ya zama ɗan gwana an kama shi yana gidan baban gwari. Ina ba zan iya zuwa wajen ba mai yi ba. Ina ba mai yi ya sa wa idonsa gilas. Ya sa bakin kwalli. Ina za ka tunkari soja? Eh? To, a wucin turai? An ɗauke daga gidan baban gwarin kenan. Yana kurkuku, ai ta ba shi kuma. Sai dai Allah ya kiyaye na harbewa ne a harbe shi. Gaba ya ƙara. Ni zan je in masa bankwana. Eh, to na barka lafiya, amma wallahi. Fatika, fatika, wa, abinci? Ashe ni na ce yayi. Wallahi fitika ba beli kuma ba zan kai masa abinci ba. Ya ci dusar kurkukun da ake cewa suna ci. Ɗata, ɗata in na kai wa Shamuloki a kurkuku, Allah ya tsine mun albarka. To sai an jima ɗan Sallau, da Allah kar ka sake mun irin wannan bakar wayar, ba na son ta. Ana ji kan Shamuloki. An tafi.
A mai gida bai dace ka dinga wannan maganar ba.
Ina? A ba zai yiwu ba.
Ai ba wanda ya san gobe sai Allah. Ko ba haka ba? Kai ma baka san abin da ya sa shiga irin wannan halin ba.
Eh.
Kuma ɗan uwanka ne ba inda za ka yi da shi. Abin da za ka yi za ka je ka yi cuku-cuku a nemi hanyar da za a fito da shi. Shi ne dai shawarar da zan baka. Kar a ce ina zaune abu ina faruwa na yi shiru ban yi magana ba.
Dangantakar ta fa da ni da Shamuloki ba wani ƙarfi ta yi ba. Dan dai manyan da kawai. Ko? Daga baba shi sai wanke wanke a gidanmu. Shi ke nan fa marigayiya ta riƙe shi da Allah ya mata rasuwa ta zama da shi kamar ɗanta. Da za ta mutu ta tara mu. Ta ce duk wanda ya nuna wa Shamuloki ba dan gidan nan bane tsakanin ni da shi ta kulle ta bambarau.
Ba mai gida, dubu nawa aka yi wannan? Mutum ma sai ku ga kawai hanya za ku haɗu, sai jinin ku ya haɗu, sai ku ga kun zama ƴan uwantaka. Ai bai dace ka dinga wannan magana ba ma. Idan makota suka ji wannan magana, ai dariya za su yi mana. Haba.
To shikenan.
Ni dai dan Allah da annabi ka je ka sa abin da za ka yi a fito da shi.
Ta sai dai gaya wa yaya Bashir, dan shi yake aiki a kamfanin inshora, su suka gaji asara.
Ai gwara ka gaya masa.
Yawwa, ina ni ba bankin bakilas ba ne. To ni zan tafi.
Gwara ka gaya masa. Au, za ka tafi, to ɗan tsayan na zuwa.
Zan tafi, eh. To ai kin sai ki ce a tsaya. Ƙarshen ta wani sako ne za ki bayar ko wani abin nan. An taɓa ba mai gida sako.
A ba saƙo ba ne ba, bari ɗan fesa maka turare ko?
To menene? A'a. Allahu akbar. Ashe dai an shirya dai.
Gaskiya ni ban yadda ba, kar ka kuskura ka je ka raɓu wata.
To shi kenan.
Dai idan ka raɓu wata ta ji ƙanshin turare na dan ni ban yafe ba.
Ina. To shi kenan.
Gaskiya.
Kin ga bari ki gani a haka zan fice. Da lulluɓi na, ni ma na sa hijabi.
Yawwa. Yawwa, ai na yarda da kai. Gaskiya.
Da wata ta ce, "Tiro shi," in ce ba na ki ba ne.
Wallahi, kwalele.
Salamu alaikum. San da huta bawan Allah.
Wa alaikum salam. Sanin ku da zuwa.
Yauwa, na wuni.
Alhamdulillah, lafiya lau.
Ya aiki?
Lafiya lau.
San da huta.
Da kun zo kalau.
Lafiya lau.
Ya hanya, ya rana kuma?
Wallahi wallahi rana muna nan.
Alhamdulillah.
Da Allah tambaya ran yi.
Eh.
Daga ina? Wallahi daga wani wuri muke.
Sani. Ya aka yi?
Da Allah tambaya muke yi.
Ya Allah sa na sani.
Injiniya muke tambaya. Ko ka gani tambaya da Allah.
Injiniya, injiniya.
Wanda aka kawo shi daga Amerika ne zo aiki nan garin ya wannan gidan.
Nan gida?
Eh.
To ya kamannin sa yake shi ko wannan injiniya a nan gida?
A nan gidan yake.
Ya kamannin sa yake inda ake san shi?
Wani baki ne dai haka, idonsa ya ɗan shiga ciki. Wani gaya haka.
Okay. Da Allah ku yi haƙuri. Kun gani? Allah ya fita. Kafin da ba ma daɗa yayi ba. Da Allah ku yi haƙuri.
Ba wani abu. Mun gode.
In zo kuma zan sanar da ku.
Shi kenan, mun gode.
Sai an jima.
Sai an jima.
Sai an jima. To yanzu shi wannan haka zai mun? To in Allah ya yarda duk wani zancen ƙarya har ma zuwa ke ƙarya ce nan gidansu ne, kuma kayan da nake bashi lalle ma kuwa. To wallahi duk wannan ta ƙare, muna haɗuwa da shi, ni na san dai abin da zan mai. Duk wannan ta ƙare.
Wannan furan da yaran suka same fa. In banda Allah ya sa an buga masa certificate da sai kin gane ba.
Sini?
Kai. Amma ba kwakwalwarka tana aiki.
Sanin ku. Na ga ku da wuta.
Yawwa.
Dan Allah dan Annabi ba. Gaskiya abin da ke mun gaskiya ya ishe ni. Yanzu aka ke ebo mata kana kawo gidan ana cin mai gidan yan iska. Ka san abin da baba na ke gaya mun kuwa, kuma mu zancen kayana da kuke a rama dukan ku. Gaskiya ya za ku kawo mun kaya ba wanki ko a riƙa kuma ku kawo mun ba wanki, haka ake yi? Gobe na ji daɗin baku wani? Gaskiya wannan ba yi ba ne, gaskiya ka sake halinka. Ka ji ko Ibro, da kai fa nake kawo ni zira min idanu. Wa ritsa matar?
Yo ai ni ban gane ba ne.
Ba gane me ba.
Ka gane? Wannan al'amari abin da nake so ka gane shi ne. Shi mai tarko baya daga kara.
Ka gani?
Al'amari mu da kai na rayuwa ba wani ba ne, wannan dukiya da Allah ya mallaka rana da Allah ya yi za su sa kan
Dakata, tsaya, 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 tsaya. Tsaya ina zuwa. Ka san abin da ake ciki yanzu? Ka san ban kwanan da nake mahaifina bai sani ba? To gaskiya Hajiya ta riga ta san abin da ake ciki, kuma ta ce lalle lalle in habban daina ba za ta haɗa da babana. Saboda haka abin da ke so ko mu iyaka na duk da yake gurin ku kawo mu. Ba na so kuma zancen mata gaskiya ya isa?
za ka fara shi.
Eh, zancen mata ya isa. Gaskiya ba na so. Ni na gaya muku. Ha. So, menene ai ba abin ni ba na ga ba wani abin da za ka gaya mun yanzu.
A ka saurara mana, saurara ya ma bayani, yi masa bayani.
Me? Ina saurara.
Da Allah ka baki.
To me kake nufi da wannan yanzu?
Duk za a raba, duk an baki.
Ai haƙuri sa a daina wannan abu ne.
Duk za a
Yawwa, Ibro Ibro kenan.
Eh, eh.
Na haƙura, amma ka san wani abu? Gaskiya ne ko dan Allah dan Annabi ku fita. Kun ga gaskiya Hajiya Ta riga ba ta san fa abin da ake ciki ba.
Ka bari kawai, ka bari kawai.
Gaskiya ka zo same su. In dai na gaya muku.
Ya haƙuri, ka ya haƙuri.
Na gaya muku. Yawwa. Kuma dan Allah to a dawo wasu, dan Allah ku dawo da kayan saboda in ji daɗin baku wani.
To.
Kun ji? Sai an ji.
Yau. Kai. Ka ga Ni fa tun da na je tafiya na ci gaba na faɗi na san mummuna ce.
Ya daga mana hankali. Wallahi har na fara gumi ni nake yi.
Wallahi na san mummuna, subhanallahi.
Kai, kai.
Bari kawo maka ta.
Uh-uh.
Ba za ka zauna ba?
Mm. Dona.
Nan ya isa.
Mm. Ya hayya kai. Duniya ta lalace.
Me ya faru mai gida?
Gida a lalace, waje a lalace.
Wane irin gida a lalace mai gida? Me ya lalata cikin gida kuma?
Gida a lalace ke ba.
To me ya lalata shi?
Kalli kanki ba.
Mai gida wannan ai ado ne.
A ai duk abin da ya saba shari'a ko yana da kyau to ba mai kyau ba ne.
To ai na ga a cikin gida ne mai gida kai kaɗai kake gani.
A'a. Ai yanzu ta aka ce bari ki ji wata magana. Akwai wata mace da take da ƴarta ba su da gashi a kanta a lokacin annabi. Sai mata ta zo ta ce ya Rasulullah, ‘yata zan mata aure amma kanta babu gashi. Na ƙara mata rama. Dan mai saboda la'anallahu alwasilata wal mawsulata. Allah ya tsine wa matar da ta ƙara gashi a kanta da kuma mai ƙara. Kin ga makitsiya kenan. Makitsiya da ta ɗauki gashi ta ƙari, Allah ya tsine mata da annabi.
Ai ni na ce mai gida sai wanda zaka fita kai ta yawo da shi a titi kowa da kowa yana gani, amma a gida ne ya kai kaɗai ne kake gani.
A ai ƙarin gashi da mai aure da matsayin da mai aure da mara aure akan ƙarin gashi duk matsayin su ɗaya addinin musulunci. Kina da aure kika tsara gashi kin shiga tsinuwa Allah da annabi. Ba ki da aure kika ƙara gashi kin shiga tsinuwa Allah da annabi. Wacce ta ƙara mai aure ko makitsiya mai aure ce mara aure ce aka ƙara ta ƙarin ita ma ta shiga tsinuwa Allah da annabi.
To mai gida ya haƙuri ba zan ƙara ba.
A'a, ai ni ba ni za a ba haƙuri ba, wannan aikin Allah ne kuma har yau. Kana ji na yau?
Ina jin ka mai gida.
Wannan kuma har yau. Jiya kika ce mun za ki je unguwa, za ki je gidan yaya ne.
Eh.
A ce ba nan kika je ba na ji.
Mai gida wa ya gaya maka?
Zancen duniya na ɓuya ne?
Gaskiya yana ɓuya mai gida, ni dai ban je wani gida ba, gidan da na tambaya nan na je.
Ba ni abin da nake so da ke ki fahimta, ya kamata ɗan adam ya dinga tsarkake kansa. Salasun man kunna fihi kana munafiqun kalisun, idza haddasa kazzaba, wa idza wa'ada aklafa, wa idza atmina khana.
Gida yanzu ya kake nufi?
A ai yanzu ba ni yake nufi ba. Annabi ne ya ce abubuwa guda uku duk wanda ya kasance a cikinsu munafiki ne shi cikakke. Gana ya ƙarya, idan kuma ya yi alkawari ya karya, idan aka amince da shi ya ha'inci.
Na je amma ka yi haƙuri, ba za a ƙara ba.
Ai Bahaushe ya ce matan na tuba.
Same shi wallahi. Dan yamma ya yi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu.
In san da za.
Na wuni.
Lafiya ne?
Na gajiya.
A gajiya.
Sannu.
Kan lafiya?
Allah ina tambaya ko injiniya yana nan?
Injiniya, injiniya. Wani sirri da ko baki.
Eh, shi ne.
Mai yawan tokewa, mai yawan sa ƙananan kaya.
Shi ne ma.
Ah, to ai kin gan shi ma.
Ba shakka ga su nan.
Ibro. Na'am. Zo nan. Ƙarshen tika tiki. Zo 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 nan. Yau dai ƙarya ta ƙare. Ƙarshen tika tiki saboda haka ga wannan ta zo yau kana ga mutane ka manta abin wani yawa ka manta abin da na gama ba sai mun kayana.
Ya ware, ya ware. Na'am.
Na gaya ma baka yadda ba. Kowace hanya ya kamata ƙarya ka ce nan gidanka ne kuma kai injiniya ne. Banki ɗin ɗaki na dama ni na kashi gidan nan ba babana ba, kuma dama na gaya ma babana bai san abin da ake ciki ba, Hajiya ce kaɗai ta sani kuma ta fara mun zance. Ba ni ki ɗina kuma ka kwaɓe min kayana gashi. Me kai ma fa da yake ka sumu sumu uwa wani mumi kai ma kwaɓe rigar za ka yi na gaji.
Ba wani abu. Mutunci zai ci mana.
Ciro ciro ciro.
A'a, amma ai ana afuwa ko?
Wani afuwa ba zancen afuwa na fa gaji.
Ga ba afuwa. Mu cire ma kayan.
Ga fa ka ba wanke kai ba wani abu ni da a cire mun kawai na gaji.
Injiniya kai da ka zo daga ƙasar waje?
A'a. Haka ma ce miki?
Gani gashi ko zai gida ne?
Kin ga ki kwantar da hankalinki.
An gaya miki.
Daga dako sai tallan manja.
Wani kwantar da hankali na zan yi.
Ana nuna miki annabi kina kau da kanki, bayani za a yi miki ko?
Na ga komai yau ba wani zance.
To,
Ni ba sa'ar ka bace, ka je ka nemi daidai da kai, magana riga da ya ƙare, dama ƙarya ka zo kana mun. To ta ƙare, Allah ya ganar da ni.
to.
Eh.
Saboda haka malam sai an jima.
Na gode, ga zuwa ƴan mata. Daga tallan manja sai dako.
Da Allah, ke babanki manajan ina ne? Ye?
Ni ko ko mun ga wannan.
Ka manta sunan baban nata ne?
Tsakaninku ne ba ni ba ni. Ko goma.
Da ke ji nake da na tambayi sunan tsohon nata, na ɗauka sunan wani ƙauye ne.
Mi gona. Mi go ba ni nan.
Wai ashe sunan tsohon ta ne.
Na tsohon da ne.
Ka ga wanda ma ni dai ko yanzu bai kamata in cire ma wando a nan ba ne, ka je ka turo mun ka.
To kai mana abuwa ka gani yanzu ba.
Ga wannan. Dan an Allah dan annabi na ƙarya. Kaga wandan ma ko a ji a turo mun kai ma. Ko mun takalmin ko ba ni nan. Har yaushe mutum ya ce wani ƙarya, Allah ne yake ba da komai, Ibro ba mutum ba. Ba sai ka tsaya kan ni dai na ga ma kuma kan na fito man kai tana same ka a nan wurin.
Na gode.
Kana cewa ba za ta tashi ba, yanzu gashi ta tashi. Yanzu me na dabara ana.
Nake yi.
Da ko an ce ka zo ka ɗauka?
Da ko a da suna na fa a cikin yan dakon.
To ka aje. In ba haka ban ka aje ba.
Na kin aiki. Na kin aiki. Na kin aiki.
Aje ba.
Kai ka isa ka hana ɗauka. Kai ma fa ɗan dakon.
Ya za ka to da sunan ka ciki?
To waye shugaban yan dakon?
Eh?
Waye shugaban yan dakon?
Da sunan ka ciki?
Na ce uban waye shugaban yan dakon waye?
Ai na duba list ba kai. Ka ɗauka. Kafa ka ɗauka zan farke ma ciki ba.
A je kan ɗauka ɗin, in ban ɗauka ban mutu.
Aka ce ka ɗauka kai? Amma za ka zo ka haka naɗa gamo ka ɗauka? In ka ɗauka gani mun farke ma ciki ba.
Sai
Kawai ka ƙara gaba.
je ka aikin banza, mu muna nan sai Alhaji. Na ma daina dakon. Gwara na rinka tarar ƙaramar mota na Alhaji me?
Alhajin ba kai ajiya gun ba.
Ba fa wai lalle naku ba. Akwai ƙananan motoci suna zuwa nan.
Da an jima.
Madalla. Kai, Allah ya kyauta. Mu dai kar mu ci abinci a duniya. Ka ji na naɗa gammo zan ɗau buhu ɗaya. Ɗan mai bakin ciki har wani zai farka ni. Sa'ar ka ɗaya dan dai ina tsoron duniyar ba ta ishan ba ne. Ina na Alhaji.
Ya shigo. Taho, taho. Salamu alaikum. Hajiya.
Barka ne.
Yawa, a san da na yi gajiya.
Yau ba sannu. Lafiya lau.
Ba ko kake tafiya?
Eh, ba wani ne. Zo ka zauna.
Zo ka zauna. Mana.
A'a.
A shigo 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 kai da Allah.
To.
Haba haba. Haba.
Wallahi mu nan ma sai ku.
A kai zo ka zauna, zauna zauna ga kujera.
To.
Zauna.
Zauna. Sannu da zuwa.
Yawa sannu.
An yi ni lafiya?
Lafiya lau.
A gidan?
Lafiya kalau.
Sannu da zuwa.
Yawa.
Maraba.
Wato hajiya, wannan yaron can na gan su. Wato ina jin ki hajiya. San na gan shi suna ta dako. To ni kuma na zo da kaya, yara sun zo suna ta rigima da shi, ana ta kwaikwaye kwaikwaye, ni ne zan ɗauka, a ni ne zan ɗauka. Sai na ɗan yaba hankalinsa.
Allah. Ayya.
To shi na ce shi ya ɗauko sai mu tafi.
Allah sarki.
To ganin na fuskanci yaron zai kasance nagari. Shi na ce to bari in taho da shi, ba za a rasa ɗan aikace-aikacen da zai rinka taimakawa da shi a gida ba.
Ƙwarai. Ka
Dai hajiya, wannan shine dalilin da yasa na taho da yaron, dan ni ko sunansa ma ban tambaya ba. Ni dai na ga ya ba hankalinsa ne kawai.
wannan ya yi dare, Alhaji. Saboda ran nan ba na gaya maka ba, nace maka yanzu yaran nan in je za a ce su za su je kasuwa da dare. To sai san da suka ga ganin daman su. Kaga kuma samun su a gida, in Allah da za mu samu sa'idan wani abubuwa.
Gaskiya ne.
Irin ɗan siye-siyen nan haka, ɗan share-sharen nan, kaga sai ya taimaka wallahi wa Adama.
Haka ne. Gaban ruwan nan ma.
Fulawoyin nan ma a yayyanke su a nuna masa duk inda zai dinga rage kansu.
Gaskiya ne.
Wallahi ai ka iya tambaya mana sunan baƙon namu ko?
Tun daga maciji ba a nuna ja ba.
Ƙwarai da gaske.
Ya sunan ka ne yaro? Me kace?
Suna na Ibro.
Ibro? Suna mai ban sha'awa.
Wallahi.
Sai na yaran nan mutum ma ai da sun zo sun kawo min abinci. Ko hajiya? Ga sunan ma ina cewa hajiya ko suna nan. Lafiya. Lafiya.
Lafiya.
Ke kenan kullum Hadiza maganar ma ƙyashin sa kike yi? Da maganar ma gagare ki? Har kullum shi kenan ke magana ma kamar za a saya a yi miki? Ai kuɗi dai ba a sayan zance.
Ba haka ba ne momi.
Da Allah an gari ya kuka tashi kai sallan asuba an kun koma din a dinga ɗan karatun nan. Dan Allah ba a koma a kwanta ba a taɓa nan ka kiɗi ka karatu duniya. Ga baƙo ma kun ga mun
Sannu bako. Sannu da zuwa bako.
An zo lafiya?
Ibro ko? Ka daga kanka masu ganka sosai ko? Don su gane ka. Sun koyar da kai, ka rinka daga kanka su gane ka. Ai kai ka zama ɗan uwa, ka zama ɗan gida ai.
To ma a tsakaninku ba abun kunya. Tare za ku zauna da junanku eh? Haba Brema. Oh, Ibro. Ai sai ka ɗaga kai su ƙare ma kallo ko saboda su san ka. Ai ƴan uwanka ne.
Sun zama ƴan uwanka. Ka zama.
Ban gane kowace take wani kakkaɗa kai take wani tunani ba. Shi ɗin ne ba wani baƙo ba ne ya zama ɗan gida yanzu a gare ku. Me?
Wallahi ina ganin wannan kamar wani injiniya.
A'a. Kai, Maryam. Ke da Hadiza ba kwa rabo da shirme. To wani injiniya? Wannan sunansa Ibro, injiniyan yan dako?
A'a, ni suna na Ibro. Ai ni ba inji ba ne.
To in ban da ma shirme na yaran nan su ga wannan har su ce wai injiniya.
Ni Ibro.
Da yake injiniyan abun banza ne.
Ka san Alhaji yaran nan tunda suka yi boko ba shi kenan kowa ma sun ɗauke shi. Ko latsa shi suke so su yi. Saboda ana zaune amma Allah na duba wannan injiniya.
Da alama ne.
Ni zan je waje.
A ba ba ba.
Fa na gane shi.
Shi ne mana. Kai dan kana so na ma sai ka mun ƙarya kana cewa kai injiniya ne.
Wato hajiya maganganun nan suna buƙatar ɗan wasu nazari. Sai Maryam ta so. Ta taso yi wata 'yan magana ne.
Amma yaran nan fa wai injiniya kake.
Wato abin da ya sa na kira ku nan. Na yi mamaki ne na zo da mutum ba ku taɓa ganin sa ba. Amma kuma kuna maganan injiniya. Ita kuma Hadiza har tana wani furuci na daban. Kun taɓa ganin sa ne ko kuwa yaya?
Dadi abin da ya sa na faɗa haka gaskiya saboda yana ne shi. Baba lokacin da ka tura mu kai wanki ɗin nan, a lokacin ne muka haɗu da shi ya ce mana kuma shi injiniya ne ko daga Amerika aka turo shi zai ma iska tiyata.
A haka yadda yau iska tiyata?
Haka ne.
Sai fa ka yi haƙuri saboda ka san shi inda rayuwa take ko?
Ba komai.
Gaba ɗaya dan yanzu watakila su kuma ko kama ka musu da wani.
Wallahi ina jin tufan kamar ce ma. Wallahi kamar ce.
Allah sarki. Ka dai san ma'anar injiniya ɗin.
Inji na nika?
Kai. Ana gabar kana yamma Allah sarki. Haba ai. Injiniyan nan da suka matsa ma ko ka taɓa wani gyare-gyaren su kayan rediyo kayan wuta ne haka ire-irensu da sauransu.
A'a.
Ha to abin ne da abin duba.
Ai ni ba abin da na sa a gaba sai
Allah sarki sai dako. Allah sarki Allah ya taimaka.
samu.
Ku tashi mu koma zan bincika. In shi ne idan ma ba shi ba ne zan gane. Amma ai abin da mamaki.
An yi wannan al'afa.
Hajiya.
Ƙalau dai ko Alhaji.
A lafiya kalau.
Yana ku kenan ke dawo nan ke zo ki zauna.
Allah zan je waje ne.
A ɗan dakata tukuna. A zauna zauna ya buro. Ainihin sunan da suka sa maka ma injiniya ɗin nan ma har sha'awa yake bani. Dan ni ma ina ganin injiniyan zan rinka kiranka.
Ke Alhaji ko da ga hular ai shi ne sunan bakin za ka duba sunan wata anguwa wai washarot.
Wa Allah da iko. To ni da ma abin da ya sa fa na ɗan yaba wani hankalin wannan na ɗauko shi. To na gansu da dakon da suke. Ba shi ga yadda suka rinka ya faɗa shi da yaron nan Hamid Sarkin Ruwa.
Allah.
Dan wajen ma'an ɗinku.
Eh eh a.
To da shi zan ɗauko in ce har yanzu iyaye.
Har yanzu yana dakon nan?
Wannan matsiyacin yaro kuma zai gyaru ne?
Ni zan tafi.
Tunda ya bijire wa iyayen?
Zan tafi.
Saboda kai ka faɗa min gaskiya. Na ko? Faɗa min gaskiya. Ka faɗa min gaskiya tsakaninka da yaran nan, dan akwai wata magana da ita babbar Hadiza, ai ka gane ta ko?
Sai dai kamanni ne musu.
To dan iyayenka ina ka ji ana yawan iska tiyata? Ina tambayar ka baka ce komai ba.
Ya?
Na ce ina aka taɓa jin an yi wa iska tiyata? Ya kamata ku daina ƙarya.
Ba ƙarya ba ce, ka san wani sa'in mutum yakan faɗa abin da bai san ya faɗa ba ma.
Kina ji ko Hajiya?
Wato kuskuren baki ne ko Ibro?
Eh, tsautsayin baki ne.
Ko kuma yaran 'yan damfara ne ko?
Ina jin ana kira ma a waje.
Kai.
Wai to wai Ibro, duk da kuskuren baki a za a yi wa iska tiyata. Rayuwa mutum ya kansa faɗa, rayuwa ba haka take ba. Da ɗan me akwai da wanda ba kowa aka haifa da arziki, in kana son su ba ya ka musu ƙarya ba.
Kuma kin san yara yanzu da son zuciya. Wa ya sani ko
Zan ji ba na bar ku lafiya.
A aikin fa daga wannan.
A ba na so.
Zo mana, ba nan za ka ba.
Oh, Allah mai so da ba kuma shi ne daidan ku.
Kai tashi ka je ka nuna masa hanya. Tashi ka riƙe hannunsa ka fidda shi waje.
Shi ne daidan ku, ai an ce ka fito da ku fito da miji kuka ki. Shi ne maganin.